One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Jirgin yaƙin sojin Najeriya ya sake kashe mutane shida bisa kuskure a Katsina. Rahotanni daga jihar Katsina na cewa jirgin yaƙin sojin Najeriya ya kashe mutum shida bisa kuskure a lokacin da sojojin ke bin wani gungun masu garkuwa da mutane. BBC Hausa ta rawaito cewa mazauna ƙauyen Zakka a Katsina sun ce jirgin sojin sun jefa bama-bamai a kan rukunin bukkoki, abin da ya janyo sanadiyyar kisan mutum shida. Lugudan wutar, kamar yadda wani rahoto ya ce, na zuwa ne bayan da wasu 'yan bindiga suka kai wa wani sansanin 'yan sanda hari inda suka kashe jami'an guda biyu da ɗan sintiri guda ɗaya. Sai dai ƙungiyar Amnesty International ta nemi da a gudanar da bincike. Har kawo yanzu sojojin Najeriya ba su ce uffam ba dangane da harin na kuskure. A baya dai sun sha bayyana cewa hare-hare irin waɗannan na kuskure ne kuma za a ɗauki matakan kawo ƙarshen afkuwar hakan a gaba. Wannan ne karo na 10 da ake samun irin waɗannan hare-hare na kuskure a shekaru 2 sannan na 11 a tsawon shekaru 8. Ko a watan Janairun 2025 ma sai da aka samu irin wannan harin na kuskure a jihar Zamfara inda fararen hula 16 suka mutu. A watan Disamban 2024 ma an samu irin wannan hari a jihar Sokoto wanda ya yi sanadiyyar mutuwar fararen hula 10. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.